Sanata Aliyu Jika, kai da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a jihar Bauchi, shin ya kake tunkarar wannan zaɓen?
Insha Allahu nasara namu ne a jam'iyyar NNPP da yardan Allah. Dalili kuwa shine matasa da iyaye mata da wasu dattawa da suka san me suke a jihar Bauchi sun yi ittifaki, sun gane cewa jihar Bauchi tana son canji, canji mai amfani wanda in Allah ya yarda za a samu a jihar Bauchi da yardan Allah.
Ya lamarin, shin akwai wata barazana ko wani abu da kake hangowa yake damun wannan takarar, musamman ma da yake kai a jihar Bauchi jam'iyyar da kake ciki yanzu ta adawa ne?
Eh, haka ne, daman jihar Bauchi jihar yan adawa ne, ba taɓa jam'iyyar mai ci ba ta taɓa tasiri a jihar Bauchi ba. Adawa shi ya fi tasiri a jihar Bauchi saboda wayewar 'yan jihar Bauchi a siyasance. Jihar Bauchi shine ginshiƙin siyasa a Najeriya.
Don haka
Saboda haka ko gezo ba ma yi, in Allah ya yarda ranar Asabar 11 ga watan uku jihar Bauchi NNPP mai alamun kwando da kayan marmari za ta kafa gwamnati a jihar Bauchi da yardar Allah.
Aliyu Jika, in an duba fa wannan zaɓe, kusan za a ce in an duba 'yan majalisa ma kamar NNPP bata samu kujeru a jihar Bauchi ba.
Jihar Bauchi ba taɓa zaɓen jam'iyya ba. Jihar Bauchi, al'umman jihar Bauchi za su yi Halliru Jika ne da kuma sauran 'yan takarkaru da suke ganin sun musu daidai da yardan Allah a kowane jam'iyya suke. Ina mai tabbatar maka da cewan da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC duka ina da magoya baya a ciki, kuma ranar zaɓe za su ajiye jam'iyya, za su yi abin da ya dace in Allah ya yarda.
Doka ji wannan ya nuna dai baka da wata fargaba a zuciyarka cewa kana da goyon bayan al'ummar jihar Bauchi.
Ai duk wanda ya sani ni ba sabon yankan rake ba ne. Wannan shine kujera na huɗu zaɓaɓɓiya da nake hawa. Kaga ko wannan ya nuna maka alaƙa na da al'umma na, alaƙa na da mutane na da kuma Ubangiji na. To na tabbata shi ke yi kuma zai yi bin kamar yanda wayancan ma da ya mun ban yi shauƙi, ban yi tunani, ban yi tararraji ba, ya mun cikin kwanciyar hankali ma haka zai sake mun wannan da goyon bayan al'umma na na jihar Bauchi baki ɗaya.
In haka ne, a ƙarshe me zaka ce wa hukumar zaɓe da sauran jami'an da za su kula da zaɓen na gwamna?
To shine kamar yadda aka ce ne, duk na tabbata hukumar zaɓe ba za ta yadda saboda son zuciya ko saboda wani ba ta danne hakkin sama da mutane miliyan 7 na jihar Bauchi da ta yi wasa da mutuncinta da ake ganinta da shi, ko kuma wani jami'in tsaro da ake ganin shi da mutunci ake girmama wannan dama da Allah ya bashi. A ina bana tunanin za su yi abin da ba daidai ba a jihar Bauchi ranar Asabar. Ina kyautata musu da to da dan Allah.
Sanata Aliyu Jika, Allah ya kai mu ranar lafiya.
Na gode Malam Nasiru. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.